Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 13 ga watan Agusta, shekara 2022. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Tayatira kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Tayatira kashi na 1. Inda aka ba mu karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 18 zuwa 29. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 18 zuwa 29. Ka kuma rubutawar mala'ikan ikkilisiya da take Tayatira haka: Ga maganar ɗan Allah mai idanu kamar harshen wuta, mai ƙafafu kamar gogaggiyar tagulla. Na san ayyukanka da ƙaunarka da bangaskiyarka da ibadarka da jimriyarka da ayyukanka kuma na yanzu sun fi na farko. Amma ga laifinka, wato ka hakurci wa matan nan Jezebel, wadda take da ganin kanta annabiya ce, take kuma koya wa bayina tana yaudarar su su yi fasikanci, su kuma ci abinci da aka yi wa gumaka haɗaya. Na ba ta damar tuba, amma ta ƙi ta tuba daga fasikancinta. To gashi zan jefa ta a gado, masu yin fasikanci da ita kuma zan ɗaura musu matsananciyar wahala, sai ko in sun tuba da irin aikinta. Zan kashe ‘ya'yanta tashi ɗaya, dukan ikkilisiyoyi kuma za su sani ni ne mai fayyace birnin zuciya. Zan kuma saka wa kowannenku gwargwadon aikinsa. Amma a game da sauranku, ku na Tayatira da ba sa bin wannan koyarwa, ba sa kuma koyin abin da waɗansu suke kira zurfafan al'amuran Shaiɗan ba, ina ce muku, ban ɗora muku wani nauyi ba, sai dai ku riƙe abin da kuke da shi kankan har in zo. Duk wanda ya ci nasara yake kuma kiyaye aikina har ƙarshe, shi zan bai wa iko a kan al'ummai, zai kuwa mallake su da sanda da ƙarfe, ya farface su kamar tukwanen yumbu, kamar yadda ni ma kaina na sami iko a gun Ubana. Zan kuma ba shi gamzaki. Duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗawa ikkilisiyoyi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar hada cewa na daga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 20, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 20. Amma ga laifinku, wato ka hakurci wa matan nan Yezebel, wadda take kiran kanta annabiya, take kuma koya wa bayina tana yaudarar su su yi fasikanci, su kuma ci abinci da aka yi wa gumaka haɗaya. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 20. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 20. Amma ga laifinka, wato ka hakurci wannan matan nan Yezebel, wadda take ce da kanta annabiya, take kuma koya wa bayina tana yaudarar su su yi fasikanci kuma su ci abinci da aka yi wa gumaka haɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Tayatira kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Tayatira kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, Tayatira babban birni ne na kasuwanci da ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan kasuwa da yawa, kuma waɗanda ke cikin waɗannan ƙungiyoyin ne kawai aka yadda su yi kasuwanci a garin. Duk da haka, waɗannan ƙungiyoyin a wasu lokatai suna yin liyafa a cikin haikalin gumaka, kuma suna yin lalata da yawa. Domin ‘yan ikkilisiya su yi ciniki, dole ne su shiga wannan ƙungiyoyin ƙwadagon. Ta haka sai suka shiga bautar gumaka da lalata. Wannan babbar matsala ce, kuma akwai wata mace a cikin ikkilisiyar da ta yi amfani da wannan hujjan don ta jawo su cikin zunubi. Ta kira kanta annabiya, don haka yawancinsu sun gaskanta duk abin da ta ce. Abin da ya sa Yesu ya yi gaba da ikkilisiyar Tayatira shine cewa sun ci gaba da ba wannan matan zarafin yin wa'azi. Kamar yadda muka gani a ayar haɗecewarmu a yau, waɗannan mutane sun san cewa tana yaudarar mutanen Allah, zuwa fasikanci da kuma bautar gumaka. Duk da haka sun ƙyale ta tana koyarwa. Kaunataccen Ubangiji, dole ne ku mai da hankali sosai ga irin wanda za ku yarda su hau bagadi a cikin taronku, kada Yesu ya ce yana bakin ciki da ku. A bayane yake cewa wannan matar ta kasance mai arziki sosai ce, kuma mai tasiri, wato tana faɗa a ji. Kada ku ƙyale ‘ya'yan Shaiɗan su koyar da ‘ya'yan Allah, komai girman gudumawarsu ga ayyukan ikkilisiya. Wato kaunataccen Ubangiji, masu tasiri su ne masu faɗa a ji, masu hali, masu arziki. Irin wayannan mutane suna iya shigowa cikin ikkilisiya bisa ga wadatar da suke da shi, sai a ba su zarafi suna koyarwa. Alhali kuwa ko dai ba su yi zurfi cikin sani ba, ko kuma su mataimakan ayyukan Iblis ne. Don haka ana mana gargaɗi cewa Ubangiji Allah ba zai ji daɗi ba idan muna baiwa irin wayannan zarafi su zo su yaudari ‘ya'yan Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ana ƙyale wasu Yezebel masu ruɗarwa a kan bagadai kwanakin nan. Sa'ad da ikkilisiya ya kawo kwararren da ba Krista ba na gaske a bagadi don ya koyar da mutane, to an gayyaci Jezebel kenan. Ɗan uwan ba zai koyar da ka'idodin nasi ba domin bayya bin su ba. Irin waɗannan mutane za su koyar da ka'idodi da suka rayu da su irin ta duniya. Da zarar an sanya wani a gaban ‘ya'yan Allah domin ya koya musu, to, ko ta yaya ana gaya wa wa'yannan mutane cewa wannan abin koyi ne na wanda ya saya kuma a ji kuma a bi. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk wanda muka kawo domin ya saya gaban jama'a Ubangiji ya koyarsuwa, ya zama ƙamili ne wanda duk abin da aka ga yana yi za a bi a yi, kuma abin da ya faɗa za a gaskanta a kai. Don haka kada mu ebo wa'yanda na shaiɗan ne domin su zo su yi koyarwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kowane fanni ne da ake son mutanenku su yi koyi yadda za su yi nasara, ku nemi Kiristoci da suka yi nasara a wannan fanni, kuma ku gayyace su su zo su yi koyarwa. Idan ba ku san wani Kirista da ya yi nasara a wannan fannin ba, to, ku awata mutanenku don ku sami nasara da kanku da taimakon Ruhu Mai Tsarki. Kada ku gayyaci Yezebel don koya wa mutane yadda za su sami nasara daga Shaiɗan. Wato, kaunataccen Ubangiji, a taikace, idan ana neman masu koyarwa ga ‘ya'yan Ubangiji, amma kuma a wannan fanni ba same su ba, to kaɗan daga cikin ‘ya'yan Ubangiji masu ƙwazo, masu iya karantawa su fahimta, a ba su izini su karanta, su fahimta, su yi koyarwa ga ‘ya'yan Allah. Amma komin sanin wa'yanda na Iblis ne, a mai da hankali domin kada a yi amfani da su. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani, a mai da hankali sosai ga waɗanda za a ƙyale su su hau bagadi domin koyawa mutanen Ubangiji. Babban bayani, a mai da hankali sosai ga waɗanda za a ƙyale su su hau bagadi domin koyawa ‘ya'yan Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafin Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 25 har zuwa 28. Karatun Littafin Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 25 zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.